Ministan Shari'a Lateef Fagbemi SAN ya nuna damuwa kan yadda ake amfani da ikon yin afuwa akan masu laifin cin hanci da rashawa. Yana mai cewa hakan yana rage wa yaƙi da cin hanci ƙarfi. A cikin wani taron da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ta shirya ga manyan alƙalai na jihohi, Lateef Fagbemi ya bayyana cewa bai kamata waɗanda ake samu da laifi na cin hanci da rashawa su dinga samun afuwa ba. Fagbemi ya kuma buƙaci a cire ikon yin afuwa ga masu cin hanci daga kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda a cewarsa idan aka cire damar yin afuwa ga waɗanda aka kama da laifin cin hanci, zai taimaka wajen sanya tsoron hukunci a zukatan mutane. Ko a shekarar 2022 dai Shugaba Buhari ya yi amfani da wannan ikon yin afuwa don yafe wasu 'yan siyasa da aka taɓa samu da laifin cin hanci a baya, wanda suka haɗar da tsohon gwamnan jihar Plateau, Joshua Dariye, da a lokacin aka zarge shi da badakalar kuɗaɗen da suka haura biliyan 1. Ya kuma yafe wa tsohon gwamnan jihar Taraba, Jolly Nyame, wanda a lokacin ya shekara 4 gidan gyaran hali na Kuje cikin shekaru 14 da kotu ta yanke masa.
DW Hausa.